نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan da ni ga watan uku, hijirar miladiya 2000, Qur'ani mai girma. Yau za mu tashi a farkon Suratul Anbiya daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Shi'a Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Da farko muna ba 'yan uwa haƙuri, mun samu jinkirin fara karatu har wajen ƙarfe 9 da kwata. Wannan biyu sakamakon 'yan uwa 'yan midiya da muke tare da su, Malam Usman da kuma duka Malam Usman ne sunansu, wanda ke ɗauka mana kyamara, da kuma Malam Usman da ke ɗauka mana live a Facebook, wanda ke kula da shafukanmu na WhatsApp da audio. Akan hanyar su na zuwa nan suka samu accident a nan cikin Bolari wurin masallacin Miyeti, irin masu keke napep ɗin suka gitta musu. To shine aka samu jinkirin zuwan nasu. Allah ma takaita abin ya zo da sauƙi, amma cikin napep ɗin akwai mace wanda ta ji ciwo amma wuce asibiti da ita. Muna da Allah ta'ala ya ba su lafiya, masu irin wannan tukin ganganci kuma Allah ya shirye su. Allah ya tsare mu daga dukkan hatsari, ya tsare mu daga dukkan abun ki da rahamashi. Allah karatu tambaya guda ɗaya za mu amsa. Akwai kuma wannan takarda da take hannuna, ina kama ne ta yanzu, a Professional Hunters Association of Nigeria, ina ga zai zama Gombe branch kenan ko? Kamar ƙungiyar maharba ne dai, suna roƙon yan uwa musulmai kamar na nan a ƙarƙashin Alhaji Rabiu Boshan, Sarkin Bolari, Bardan Kashere, lalle yana da mukamai da yawa. To suna neman addu'an yan uwa musulmai musamman a cikin wannan wata mai albarka, sakamakon suna ayyuka kuma na hatsari kamar ƙoƙarin kama masu kidnapping, masu garkuwa da mutane. Kaga wannan aiki ne na hatsari, suna buƙatar addu'a. Da kuma ƙoƙarin kama armed robbers, yan fashi da makami kenan, da dai sauran masu miyagun ayyuka. Sun ce dala yan wasa su cikin addu'a, Allah ba su kariya cikin wannan aiki da suke na hatsari. Muna addu'a Allah ta'ala ya taimake ku, ya taimaki dukkanin masu ƙoƙarin kama masu laifi, su kuma masu laifin Allah ta'ala ya shirye. Tambayar da za mu amsa tambaya ne guda ɗaya wanda ya rubuto, ta kai wajen kwana 3 a hannuna. Gaskiya na karanta na sha'afa sai ya tuna min jiya. Yana tambaya ne dangane da idan aka yi sallah raka'a na farko, kafin a miƙe ya ga ana zaunawa sai a tashi. Sannan kuma a raka'a na uku, idan sallan azahar ne ko la'asar ko isha, nan ma akan sake a zauna kafin a miƙe. Yana neman ƙarin bayani game da wannan zaman. Ana kiranta da suna zaman hutu, an gane ko? To akwai hadisi cikin Sahihul Bukhari wanda ya zo game da wannan matsala ta wannan zama da ake ce mishi zaman hutu. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin a cikin littafin shi. To na ɗauko Umdatul Ahkam, wanda shine littafi na kurkusa wanda kowa zai iya sayen shi a kasuwa. Hadisi na 88 a cikin Umdatul Ahkam. Hadisi na 88 a cikin Umdatul Ahkam an kawo wannan hadisin, hadisin Abu Kilaba, hadisin Malik ibn Huwairis da ya zo wani masallaci a Basra ya yi sallah sai irin wannan zaman. To ba hadisin zan karanto ba, zan karanto maganganun malamai ne. Dukkanin matsalar zaman hutu a sallah kaf a duniya tana yawo ne akan wannan hadisin ƙwaya ɗaya. Duk inda aka je aka dawo kan wannan hadisin za a dawo. An fahimci wannan abin da kyau. A Malik bin Huwairis suna cikin matasan sahabbai da suka shiga musulunci, an ta lokacin yana kamar ɗan shekara 19 a suka zo Madina suka musulunta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai wani babban malami a Saudi Arabia, ana ce mishi Sheikh Abdullah bin Abdurrahman bin Salih Ali Bassam, shi ne wanda ya rubuta Taysirul Allam. Taysirul Allam littafi ne wanda yake sananne a wurin ɗaliban ilimi. Gashi nan, Taysirul Allam, ba Allama ba, Allam. An gane ko? To a cikin wannan littafin Sharh Umdatul Ahkam ga abin da malamin ya tattauna, zan karanta a taƙaice sai mu ɗan yi ƙarin bayani. Yace ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani dangane da wannan zama. Sai ce aljalsatul almusharu ilaiha, Zaman da ake nuni zuwa gare ta fi hadha hadisi, a cikin wannan hadisin, ya ce hiya ma tusamma inda ulama'i bi jalsatil istirahi, ita ce zaman da malamai suke kira da suna zaman hutu. Yace wala khilafa indahum fihi bi hadiha, babu saɓani wurin malamai gaba ɗaya cewa zaman ya halatta a sallah, ba su da saɓani. Masaban Abu Hanifa, masaban Imamu na Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad da dukkanin mazahib ba su da saɓani wajen zaman ya halatta. Kun gane halacci ko? Sai malam sai ya ce wa innamal khilafu, inda sabanin yake a wurin malamai, fi istihbabiha, wurin cewa zaman mustahabbi ne a sallah ayi. Ga mana ayin to shine ake cewa halal, kaman sa kaya, wannan ya sa fari, wannan ya sa bulu, wannan ya sa kala kaza, wannan ya sa, duk halal ne. Ba wanda aka ce ga kalan da zaka sa. Balarabe ya sa jallabiya da yar farar hulan shi da girami, halal din shi kenan. Dan Pakistan ya sa irin nashi, dan Indonesia ya daura zani ma in ya ga dama, duk wannan halal ne. Kai ma ka sa babban riga, ka ga dama ka yi rawani kana da sarauta da alkyabba, duka shi ake cewa halal. Kun gane ko? Don ce duk sun yadda halal ne, amma shin mustahabbi ne? Sai ce fa zahaba ila istihbabiha, ya tafi zuwa ga cewa mustahabbi ne. Ash-Shafi'i, Imamu Shafi'i Muhammad bin Idris, fil mashhur min madhhabihi, cikin abin da ya shahara a mazhaban Shafi'iyya. Sai ce wa Ahmad, da Imam Ahmad dan Hanbal, fi ihdar riwayatayn anhu, cikin ɗaya daga cikin ruwaya guda biyu da aka karɓa wajen Ahmad, wani gun ya ce mustahabbi, wani gun ya ce halal. Sai malai ya ce wa ikhtaraha min ashabi al-Khallal, daga cikin malaman masaban Abu Hanifa Imam Khallal ya zaɓi wannan maganan cewa a masaban Ahmad ibn Hanbal mustahabbi ne. Yace li hadha hadis, dan wannan hadis. Yace wa zahaba ila adam istihbabiha. To bari ku ji, ya tafi cewa ba mustahabbi ba ne wannan zama a sallah, kawai dai halal ne. Umar ibn Khattab, Sayyidina Umar dan Khattab, shi hanawa ma yake, har bulala zai baka yankai, ke kana saurayi kana wannan, baka tsufa ba, zai sa a zane ka. An gane ko? Sayyidina Umar wa Aliyu, wa Ali bin Abi Talib, kanin annabi yan cikin gida. An gane ko? Wa ibn Mas'ud da Abdullahi dan Mas'ud, wa Ibn Umar da Abdullahi bin Umar, wa ibn al-Abbas da Abdullahi dan Abbas, min sahaba, daga cikin sahabbai, duk sun ce wannan zaman ainihin ba za a yi shi a sallah ba saboda ba su ga annabi yana yi ba. Dalili shine waɗanda kullum suke sahun bayan annabi ba su taɓa gaya wannan zaman ba, su hujjan su kenan. Shi yasa aka ce annabi bai fa lizimci wannan zaman ba, da ya lizimta kowane sahabi ya sani. In ka duk wanda suka rawaito sallah annabi ba su rawaito wannan zaman ba. Kun gane wannan abin da kyau? Ka duba duk littattafan hadisi, duk ɗalibin hadisi ya san wannan abin. Shi yasa Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin ɗalibai Ibn Taymiyyah shi ma ya ce wannan zaman ba za a yi ba. Ka je ka duba Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Sai ya ce to wa min al-muhaddisin, daga cikin malaman hadisi wanda suka ce zaman ba musahabi ba ne, halal ne, as-Sauri, akwai Sufyan as-Sauri daga cikin manyan tabi'ai, wa Ishaq ibn Rahawiya da kuma Ishaq dan Rahawiya. Wa min al-a'imma, daga cikin a'imma na malaman masaba, Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, wa Malik ibn Anas da Malik dan Anas, Imam Darul Hijra, Allah kara musu rahama. Sai ce wa kuma ita ce magana shahararriya a mazhaban Ahmad dan Hanbal. Wa qala aksarul ahadis ala hadha, Imam Ahmad ya ce mafi yawan hadisai sun zo akan wannan maganar tamu, ya'ani cewa tarku habarinta, annabi bayan ta yake kowane lokaci ba. Bisa sahabbai 99% ba su rubuta wannan abun ba, 99% na sahabbai. Kisa Shak bin Baz, Allah mishi rahama, da Ibn al-Usaimin, su da suka yi sifar salatin nabi ko kawo ta mabasi ba. In ka duba nasu babu ita ma kwata-kwata. Shi yasa sati ɗaya da ya wuce ina jin a Sheikh Abdulsalam Ash-Shuwairi, daga cikin manyan malaman Madina, ina cikin malami masu tashi a yanzu a Madina, wanda Allah ya zuba musu ilimi a gabansu suna kallon shi. Ya yi karatu a masallacin Annabi alaihi salatu wasalam, cikin azumin ne ya ce wannan zaman ba sunna ba ne, kuma ga manyan manyan malamai suna gun ainihin Madina Annabi kuma alaihi salatu wasalam. Sai ce wa mala ba'dul ulama'i, qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ce wa alaihi al'amalu inda ahli ilmi, inji Imamu Tirmidhi cikin Jami'u Tirmidhi, ya ce wa alaihi al'amalu inda ahli ilmi, akan wannan ma'abota ilimi suke da wannan maganar ta ƙarshe suke aiki, ca halal ne amma ba sunna ba. Wa qala Abu Zinad, Imam Abu Zinad daga cikin manyan malaman hadisi ya ce tilka as-sunna, wannan shine sunna.
Wa mala ba'dul ulama'i, magana ta ƙarshe, ya ce wasu daga cikin malamai kuma sun karkata ila fi'liha, cewa za a yi ta inda alhajati ilaiha, in akwai buƙatar aiki. Sai ce min kibari, saboda girma na shekaru, au da'afin, ko rauni, wasu malamai suna karawa, ko gajiya. Ya ce jam'an bainal adillati, saboda hada dalilan duka a yake da su. Kuna fahimtar maganar da ake? Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama ya faɗa daga cikin kusoshin Hanabila, fil Mughni, cikin littafi al Mughni. Ya ce al Mughni ƙarshen magana kenan. Kala ya ce wa hadha ne tattara hadisan gaba ɗaya da suka zo, 99 sun zo ba maganar ta ƙwaya ɗaya zo da magana, sai mu haɗa gaba ɗaya mu yi aiki da su, sai a yi shi inda alhajati. Ya ce wa tawassutun bainal qawlaini, wannan shi zai kawo tsaka-tsaki tsakanin maganganun guda biyu. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. To ƙarƙashin wannan, kusan me yasa na karanta wannan maganan? Akwai daga cikin matasan mu masu son sunna amma babu karatu. Eh, suna ɗauka in baka yi ma kai ba Ahlus sunna ba ne ba. Kun gano wannan abin da kyau ko? Inda matsalar take kenan, suna ga in baka yi ta ba ma gaba ɗaya kai baka fahimci sunna ba. To ga masu sunnan, ga abin da suke cewa haka. Ina fata an fahimta. To a takaicen takaitawa shine mu dinga yin abubuwa akan ilimi, ba akan zafin kai ba. Ina fata an gane. In kaga mutum na yi, fa biha wa ni'ima, wanda baya yi dalilan su masu fi ƙarfi. To kar ka ɗauka cewa shi ba akan sunna yake ba, wataƙila ma fi ka zama akan sunna, tunda Abubakar da Umar da Usman da Ali duk ba ga suna yi ba. Su ne dai ƙarshe addini a cikin al'umma Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, babu gaban waɗannan. Yasa wasu malamai suka ce maganan mutane hudun nan ma ya fi maganan kowa ƙarfi. Idan su hudun nan suka yi nan, saura suka yi can, to ka bi nan wurin. Ina fata an gane. Maganar su shine ƙarshen, saboda suna da certificate daga wurin Annabi alaihi salatu, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, shine Abubakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhu ajma'in. Wannan shine da ƙarshen magana insha Allah. Wallahu ta'ala ala wa alam. Allah ta'ala ya samu dace. Allahumma amin. Sannan ƙarin bayani kuma akai, akwai waɗansu daga cikin malamai, ina ga cikin sa da Ibn Taymiyya, Allah mishi rahama, su suna ganin ko da ma kana yin, in ka bi limamin da baya karkai ƙwarai, yana cikin littattafai. Suka ce wannan shine zai nuna cikakken koyi da liman. In ya zama liman bai, kai ka saba liman kenan, saboda suna ce da aka yi saɓani a kanta, ba kamar sunnan da ya tabbata na qabdu a sallah ba. Ita sunna ce da babu saɓani a kanta. Ina fata an gane. Sannan wani ƙarin bayani kuma a kai dangane da wannan matsalar, Imamul Albani, Allah mishi rahama, wata rana akwai Sheikh Abdul Falah, Allah mishi rahama, wani babban malami na Kuwait, suna cikin manyan ɗaliban su Bin Baz, ya rasu shekara kamar 5 da ya wuce. Wannan malami yana cikin malaman da nake bibiyan karatunsu, wanda Allah ya ba su baiwan karatu da kuma makarimul akhlaq. Yace wata rana suna Riyadh, sai Albani ya kawo ziyara Saudiya, ya zo umra. In ya zo umra yakan je Riyadh su gaisa da Bin Baz, Allah mishi rahama. Yace sai aka zo za a yi sallah, sai Imam Albani ya bi Bin Baz limanci. Bin Baz shine imam. To da aka zo sallah, idan aka ɗago daga ruku, abin da Albani ya rajjaha shine a sauke hannu. Ina fata an gane, shine abin da ke sifar salatin Nabi. Amma su Bin Baz da su Usaimin da su Fauzan, duk sauran manyan malamai suka ce kafin ka tafi ruku hannunka yana ina? In ka ɗauko, kowa ya koma inda yake. Ina fata an gane. Suka ce kowace gaba ta koma inda take, shine cikakken tsayuwa. Saboda haka a mai da hannu inda yake kafin a tafi ruku. Wannan shine mazhaban su Bin Baz, Allah musu rahama. To Imam Al-Albani kuma yana shaddadawa akan lalle a sake. Sai shi Shak Fala ya ce shi yana wurin abin ya faru. Da aka zo za a yi sallar la'asar, sai Bin Baz ya limanci, Albani yana sahun gaba. Ya ce kuma shi yana sahun gaba yana kallon Albani. Ya ce da aka ɗago daga ruku'u, Albani sai haka da hannun shi mai da shi ƙirji. Bayan ga abin da ke littattafan shi a rubuci, ga abin da ke muryan shi a kaset, a wuraren lacca an ji ya faɗa a sake hannu kar a mai da shi. Ya ce sai suka je suka gaya Shak Bin Baz, ya ce ku tambaye shi ma, an shi abin ba ni ba. Ya ce da aka yi sallar magariba, dama yana da majalisi da ɗalibai, sai aka zo ana masa tambayoyi, sai wani jefa wannan tambayan: a Sheikh, mun ga za a yi sallah ka ɗora hannunka a ƙirji bayan ruku'u, while kuma a cikin sifar salatin Nabi da duk karatu duka ka ce a sauke shi ƙasa, saboda me? Sai ce dalili shine na bi Sheikh Bin Baz sallah, shi kuma abin da yake kai in an ɗago daga ruku'u a mai da hannu ƙirji. Ya ce to na mai da shi ne iktida'an bil imam, to da cikakken koyi da liman.
Ina fata an gane, ba na so na saba wa limami na a wannan wurin. Kun ga masu abin ko? To shi yasa suka ce idan ka bi limamin da baya yi, kai ma kar kai. Sabanin da suka ce in ka bi limamin da yake sadalu a sallah, ya halatta kai kabdu. Nan baka saba mishi ba, shine saba maka nan. Ina fata an gane. Suka ce nan shine saba maka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abubuwa da a hankali insha Allah za a na fahimta. Za a na yayyafa zafin kan na ruwa insha Allah. Allah muna albarka gaba ɗaya. Za mu tashi Allahumma amin farkon suratul anbiya. Wa billahi tawfiq wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan sura ana kiranta da suna suratul anbiya. Suratul anbiya an kira ta da wannan suna ne saboda a cikin suran an ambaci suna annabawa har guda 17 daga farkon suran zuwa ƙarshe. An fara ambaton Annabi Musa, aka ambaci annabi Harun, walaqad atayna Musa wa Harun al-furqan, aka da ambaci Annabi Ibrahim, walaqad atina Ibrahim rushdahu, aka ambaci annabi Ishaqa da Yaqub, wa habna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. Sannan aka ambaci kissan ainihin annabi Lut alaihi salatu wassalam da annabi Nuhu, sannan aka tsallaka wajen annabi Dawud, annabi Suleiman, sannan annabi Ayyub, annabi Ismail, annabi Idris, annabi Zulkifil, sannan aka tsallaka annabi Zakariya, sannan aka ambaci annabi Yunus, daga Yunus sai Zakariya da ɗanshi Yahaya, aka kammala da annabi Isa alaihimu assalatu wassalam. To waɗannan annaba guda 17 kaf an kira sunansu a cikin wannan sura, yasa ake kiranta suratul anbiya. Abu na biyu, wasu malamai suna kiranta da suna suratul zikiri, shi ma ya tabbata, ko suratul anbiya ko suratul zikiri. In ka ji wani ya ce sunan da suratul zikiri, to ka sallama, kar ka ji ayyaci, kowa na kan daidai. Kun fahimci abin da kyau? Kamar suratu ainihin at-talaq, a wajen wasu malamai ba sunanta suratul talaq ba, sunanta suratul nisa'i sugura. Suratul nisa'i as-Sughra haka wasu malamai suke kiranta. Kaga suratul Muhammad, hatta a wajen Imamu Nafi'u ruwayan Warshu, suratul Qital sunanta. Idan ka ɗauki suratul Sad, a wajen waɗansu malamai a ciki akwai Imamu Nafi'u ruwayan Warshu, suratu Dawud. Ta akwai ire-iren waɗannan saɓani da ake samu wajen sunan sura. Kamar suratul Isra'i, ya tabbata ta cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud ya kira ta da suratu Banu Isra'il. Ina fata an gane, suratul Isra, suratu Bani Isra'il. To wannan sura ana kiranta da suna suratu Az-Zikr. Daga cikin dalilan su kuma suka ce Allah ya kira az-zikr az-zikr da yawa cikin wannan sura. Yace ma yatihim min zikirin min rabbihim mudasin. Yace fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli. Wa laqad atayna Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu wa laqad katabna fi zabur min ba'di dhikri. Duk wannan a cikin sura ne, azzikir, azzikir, azzikir. Suka ce da sunanta suratu azzikir. An fahimci wani abin da kyau? Duk wannan sunayenta ne. Sannan a lissafin surori kuma daga sama ita ce sura ta 21, sura ta 21 ainihin wajen tartibinta a mushaf. Sannan suratul anbiya sura ce Makkiya, bi ma'ana an saukar da ita a Makka. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin shi yake cewa suratu al-anbiya makkiyatun fi qawlil jami', Makkiya ce a wajen dukkan malamai, babu saɓani. Gaba ɗayanta daga farkon ta har ƙarshe ta sauka ne kafin hijira. Sannan na daga cikin abin da ke alaƙa da wannan suran adadin ayoyinta. A wajen waɗansu malamai tana da ayoyi 112. Ina fata an gane, ɗari da ainihin goma sha biyu a wajen waɗansu malamai. Na ga irin ƙur'anan da ke hannunmu nan, kira'an Hafsu, kira'an Asim, ruwayan Hafsu, ayoyi za ka ga guda 112. Amma a wajen kira'an Nafi'u, ruwayan Warash, irin ƙur'ananmu na bugun gida, ayoyi 111. An fahimci wannan abin da kyau?
Za a ga sun ce ne aya 111 su ne ainihin lissafinsu a wajen waɗansu malamai. To wani abu ne da yake da daɗe tun lokacin da ake ainihin ruwaya, haka abin yake kuma har zuwa yau. Imam Bukhari ya kawo ruwaya daga Muhammad bin Bashar, daga ya ce haddasana Muhammad bin Bashar qala haddathana Gundarun qala haddathana Shu'ba an Abi Ishaqa sami'tu Abdurrahman bin Yazid an Abdullahi qala. Yanci Abdullahi aka yi shiru cikin sahabbai, ana nufin Abdullahi dan Mas'ud. Inda ka ce Abdullahi aka yi shiru, inda cikin sahabbai ne, ana nufin Abdullahi dan Mas'ud. Ku riƙe wannan ka'idan da kyau. Duk hadisin da ka ji an Abdullahi ba a ce komai ba, to ka ƙara Ibn Mas'ud. Ko a jarrabawa ne ka ci. In malami ka da kai to dan asu ne nake ka. So yake sai ka faɗa jarraba. Amma da ittifaqin malamai Abdullahi aka yi shiru ana nufin Abdullahi dan Mas'ud. Kamar cikin malamai a ce qala al-hafizu ay shiru, ana nufin Ibn Hajar al-Asqalani. Allah musu rahama gaba ɗaya. To an karɓo daga shi dan Mas'ud ya ce Banu Isra'ila, yana nufin suratul Isra'i kenan. Sai ce wal kahf da suratul kahfi, wa Maryama da suratul Maryam, wa Taha da suratul Taha, wal anbiya da suratul anbiya, ita wannan kenan. Hunna min al utaqil quwal, suna cikin tsofaffin surori na farko wanda aka farko da su, sauko da su a farko farkon musulunci. Aka ga tun lokacin hijiran farko zuwa Habasha, da aka je Habasha wata sura Jafar ya karanta sarkin Habasha? Suratu Maryam. Wanda zai nuna maka suna cikin farko farkon surori da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum ba'da bismillahir rahmanir rahim. Yace iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ai iqtaraba, in an ce iqtaraba ala wazn ifta'ala, ana nufin karuba, ya kusanto, ya matso. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum, min ɗin nan Imamul Bagawi, ay lin-nasi ɗin nan Imamul Bagawi cikin tafsirin shi ya ce ana nufin min, ay iqtaraba minan nasi hisabuhum. Sai aka ce lin-nasi, da huruful jar a larabci suna wakiltar juna. Za a kawo ala ana nufin ila, ko a kawo ila ana nufin ala, ko a kawo min madadin li, ko a kawo li ana nufin min. Wannan duk ɗalibin larabci ya san wannan abu, ya halatta a larabci. To iktaraba lin nasi hisabuhum, wato mutane hisabinsu ya matso dab da su, ya kusanto su. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, amma kash suna cikin gafala. Mu'riduna kuma sun bijire wa Allah subhanahu wataala, sun bijire wa Qur'ani, sun bijire wa gaskiya. Gashi hisabin su ya zo dab da su, amma kuma sun gafala. Kun fahimci saƙon? Kai ne aka ce, shi yasa suka ce menene ma'anar hisabin su ya zo dab da su? Malamai suke maganganu kamar har guda uku. Wasu suka ce abin da ake nufi na farko shine kiyama ta kusa tsayawa, kiyama ta kusa take. Saboda me? Ya tabbata cikin hadisi annabi rahama ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce da aiko ni da tashin kiyama kamar haka muke. Nisan da ke tsakanin wannan haka nisan aiko annabi da tashin kiyama, in an kwatanta da shekarun da duniya ta yi a baya, kiyama ta kusa tashi. To sai Allah ce ga kiyama ta kusa tashi, dan annabin ƙarshe ya zo, daga shi ba wani annabi. Amma wahum fi ghaflatin, mutane sun kasance cikin gafala, mu'ridun, sannan sun bijire wa gaskiya, sun bijire Allah. Wasu malamai suka ce hisabuhum ana nufin almautu, mutane ga mutuwa ta zo dab da su amma sun manta da Allah. Domin man mata qad qamat qiyamatu, duk wanda ya mutu kiyaman shi ta tsaya. Kar ka ta tashi kiyama, kana mutu kiyaman ka ta tashi, da ka koma ga Allah shikenan kuma. To dan tun daga lokacin an fara ma hisabi tun daga cikin kabari. To sai suka ce ma'anar hisabuhum ɗin nan ana nufin mutuwarsu. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin, alwawu ɗin nan wawul halci, hum din kuma shine muftada, fi ghaflatin aljar wal majrur muta'alliqani bi mu'ridina, mu'riduna din shine khabar, jumlan gaba ɗaya kuma haliya ce, wal jumlatu haliyatu. Iktaraba lin-nasi hisabuhum, tashin kiyama ko mutuwa ya zo dab da mutane, ya matso kusa da su, wa hum fi ghaflatihim, wa hum fi ghaflatin, amma sun kasance a cikin gafala, mu'riduna kuma sun bijire, an yi wa'azi, an yi wa'azi, an ja aya, an ja hadisi, amma kash kamar ma ba da su ake ba. Allah na magana ne da kafiran Makka a lokacin da wannan ayan ta sauka, amma duk lokacin da ake magana da wani a Qur'ani ka ji da kai ake. Ina fata an gane. Duk lokacin da ka ji ba da kai ake ba to zaka samu matsala. Duk lokacin da aka ce ga wani yayi laifi an masa kaza, to ka ji tsoron wannan abu. Ga wani ya aikata abu kaza ya tsira, yi ƙoƙarin aikatawa. Wannan shine amfanin wa'azi din. Sai Allah ya ce ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdasin, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdasin.
Illa sama'u wa hum yal'abun. Allah ce ai ma ya'tihim min dhikr, babu wani zikiri da zai zo musu, ana nufin aya ko hadisi kenan. Wani sako daga wurin Allah da zai zo musu min rabbihim, daga wurin ubangijinsu, sai Allah ya ce muhdasin, sabo fil, wanda yanzu yanzu aka saukar da wahayi, ga wahayi ya sauka kuma an aiko wahayin zuwa gare su. Allah ce illastama'uhu, face sun ji wannan ayar, wa hum yal'abuna, suna wasa, bi ma'ana ba su ɗauki ayar serious ba kenan. Yanzu na an aiko mala'ika Jibrilu ya zo da aya, Allah ya ce kaza, ya ce kaza, za su ji abin, amma wahum yal'abuna, suna wasa, ba za su ɗauki saƙon da muhimmanci ba. An fahimci wannan abin da kyau? To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce duk mutumin da za a ja masa aya, a ja masa hadisi, ya ɗauki abin ba da gaske ba, ko ya ɗauki abin wasa, ya shiga cikin wannan aya. An ce Allah ya ce, annabi ya ce, to a kake jira ya ce kuma? Babu. Imamul Kalbi, Allah mishi rahama, ya ce muhdasin ɗin nan ana nufin ai sabon alqur'ani, bi ma'ana wahayin da ya sauka yanzu yanzu, shine ma'anan ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdasin illa istama'uhu min al-abun. Shi yasa wata ayar yake cewa ya hasratan 'alal ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastazi'un. Ya hasratan 'alal ibad, ai imamakin hasaran da bayi za su shiga, domin ya hasratan din lil ta'ajjub ne, lil ta'ajjub akan kawo ya ana nufin mamaki, wani abu na al'ajabi, kamar da alfaza zai ke cewa ya habbaza minhu liman sha umdatan, ai fa ya habbaza minhu shine wannan yaɗin na mamaki, ba na kira ba ne ba. An gane ko? To ya hasratan alal ibad, tsawon hasara da mamakin abin da zai sauka akan bayi na tabewa. Allah ce ma ya atihim min rasulin, babu wani annabi, wani manzo da ya zo musu, illa kanu bihi yastahzi'un, face sun kasance suna istihza'i, suna isgilanci da shi. Allah ce thumma arsalna rusulana tatara kullama ja'ahum ummat, kullama ja'a ummatu rasuluha kazzabu فأتبعنا بعضهم وجاء بعضا وجعلناهم أحاديث مبودا لقوم لا يؤمنون. سورة المؤمنون. Allah ke cewa da thumma arsalna rusulana tatara, muka dinga aiko da manzannin mu ɗaya bayan ɗaya, wannan annabin ya zo, wannan annabi ya zo, kullama ja ummatan rasuluha kadzabuhu, duk annabin da ya zo sai a ce ƙarya yi, duk annabin da ya zo sai a ce ƙarya yi. To shine ma'anan ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdasin, babu wani zikiri da zai zo musu minar rahmani, daga wajen ubangijin rahama. Aka ce me yasa Allah bai ce ba ma ya'tihim min dhikrin min Allah, ya ce minar rahmani? Saboda Allah yana so ne su shiryu, yasa kawo sunan ar-rahman. Ina fata an gane. Yanzu Allah so yake musu rahama, su gane gaskiya, su bi Allah, su bi manzon Allah, dan a gafarta musu. Allah ce amma duk da haka za su ji saƙon annabi ya karanta, dan da aya ta zo annabi zai je karanta musu. Aya ta sauka, ya ja ya karanta, ya fassara, ya ƙarin bayani, su ce ƙarya yake. Haka ita haƙuri kuma annabi ya sha wahala ma. Kuma abin takaicin fa, mutumin da fa duk Makka gaba ɗaya an ce ya fi kowa gaskiya kafin ya zama manzo. In kana da ajiya ma shi za ka kawo wa, kuɗinka ba zai ɓata ba. Idan ana jayayya gun shi za a je raba faɗa, duk hukuncin da ya kuma an yarda. Babu amini kamar shi. Al'aminu su suka sami shi al'amin, ba baban shi ba ne ya sami shi. Mutanen Makka saboda tsaban amanan shi da gaskiyan shi suka ce al'amin, ya zama inkin shi kenan, Muhammadu al'amin. Amma yana cewa abi Allah suka ce makareci ne, a bar bautan gumaka suka ce ƙarya yake, ai shugabanci yake nema, da da yaron kirki na, amma yanzu ya lalace. Duk kabilanci irin na Larabawa da yaƙe-yaƙe da gaba da ke tsakaninsu, a lokacin da ake ginin ɗakin Ka'aba, ana sabunta ginin shi kenan. Hajarul Aswad yana daga cikin abu mafi daraja a cikin ɗakin Ka'aba, dan daga aljanna aka kawo shi. Wannan Hajarul Aswad da kuke gani, duk duniya ba inda zaka same shi, mala'iku ne suka kawo shi daga aljanna. Kuma annabi ya ce an kawo shi fari tas, ya fi nono fari. Zunubin ɗan adam ya mai da shi baki, sai ɗan adam na taɓa shi, ɗan adam kuma yana zunubi, shi ne koma baki. Amma fari ne tas, daga aljanna aka ɗauka aka kawo shi a lokacin da mala'iku suka gina ɗakin Ka'aba. Dan ɗakin Ka'aba an mata gini a lokuta daban-daban. Ginin farko mala'iku ne suka yi, annabi Adam ma za same ta wurin. Ina fata an gane. To shine ana cikin sabunta ginin ɗakin Ka'aba, sai aka zo ana rigima suwa za su ɗauko Hajar Aswad su ɗora, saboda duk wanda ya ɗora to ya zamo alfahari a gare shi. Larabawa ne yaren su ɗaya amma gida daban-daban, akwai banu wane, banu wane, banu wane. To a cikin su banu waye za su ɗauka su ɗora a ci gaba da gini, ya zamo rigima. To kuma manyan ƙabilun guda huɗu ne a Maka, kowa na so shi zai yi.
Ana cikin rigima a ɗakin Ka'aba, ya ce to a tsaya. Da Allah tashi daga darajar manzon Allah alaihi, suka ce duk wanda ya shigo ta wannan ƙofan shi zai mana hukunci, kowa ne. Duk hukuncin da ya kuma ta kowa yadda aka ce an amince. Kuma su a lokacin magana da suke da shi, ga su kafirai ne, ba sa ƙarya, babu saba alƙawari, babu cin amana, kamar yadda muke a yanzu ko. Ga su kafirai ne amma ba sa ƙarya. Ana cikin wannan sai ga annabi ya shigo alaihi salatu wassalam. A lokacin ba mai da shi bai fara karɓan wahayi ba. Aka ci aga Muhammadu Amin, kowa sai ya ji daɗi kawai. Da ya zo shi aka masa bayani ga halin da ake ciki yanzu, an da duk abin da ka yanke kowa ya sallama, to ya za a yi? Sai ce to shikenan, sai ya ɗauko mayafi sai shimfiɗa, sai ya ɗauko dutsen da hannun sai ya ɗora akan mayafi, sai ce ba ƙabilu huɗu ba ne, ko ku riƙe nan, wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe nan, wannan ya riƙe nan, a daga aji a ɗora shi. Kaga bai ce ba a Banu Hashim ne za su yan gidanmu, kowa sai da ya samu. Ina fata an gane. Yasa alfaza zai ce madihun alal ishabi lam naqdi haqqahu, sahihul ma'ani ya'lamu Allahu sidqahu, wa anna siwal mukhtar lam yastahiqahu. Yace wai yabo ne alal ishabi, bisa yawaitawa, mun yawaita yabon annabi, amma lam naqdi haqqahu, ba za mu biya haƙƙin wannan yabon ba. Yace sahihul ma'ani, mai ingantaccen ma'ana, ya'lamu Allahu sidqahu, Allah ya san gaskiyar yabon da nake. Yace wa anna siwal mukhtar lam yastahiqahu, duk wanda ba al-muhtari ba ne bai cancanci a mishi wannan yabon ba. Manzon Allah kenan alaihi salatu wassalam. To a wannan ayan Allah yana lallashin annabi ne, ba kai ne farau ba, haka ya ta faruwa a baya, abin da Qurayshawa suke dama an yi shi a baya. Sai Allah ce mishi ne
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Allah ce lahiyatan qulubuhum, zukatansu sun gafala, suna cikin gafala. Wa asarru najawa allazina zalamu, wa asarru sun ɓoye annajiwa, abin da suka tattauna a ɓoye, wato suka koma gefe suka je suna mitin, suna ta tattaunawa. Su wane ne allazina zalamu? Waɗanda suka yi shirka, mushrikan Makka kenan. Wa asarru, wawu din shine fa'il, allazina zalamu shine badal shi. Wa asarru najwa allazina zalamu, waɗannan da suka yi zalunci sai suka je suka ɓuya suna ta tattaunawa, kuma suka ɓoye abin da suka tattauna, amma Allah ya fito da shi. Da suka je suka yi mitin mai suka ce hal hadha illa basharun mislukum, ai wannan ba kowa ba ne face mutum irin ku, zai zo ya ce mana shine annabi, kar kowa ya bi shi, mu da shi duk ɗaya ne, mun san baban shi, mun san babar shi, mun san kakannin shi, ana aka haife shi, ya zai ce an masa wahayi? Ina fata an gane wannan abun nan. Yasa malamai suka ce hal haza ɗin nan, suka ce istifham ne al-inkari, ba wa tambaya suke ba. Hal haza ma'ana ma haza illa basharun mislukum, istifham ne lin nafi wal inkari, kore abu kuma sun karyata. Suka ce annabin nan kuma irin ku, amma kuma ƙarya suke, annabi ba mutum ba ne irin ku. Ina fata an gane, ba mutum ba ne, duk mai imani ba zai yadda da a ce annabi mutum ne kaman kowa, ta yaya? Sai ka yi tafsiri dole. Ina fata an gane. Eh, shi ba mala'ika ba ne, shi ba aljani ba ne ba, yana da uwa, yana da uba irin kowa, mutum ne ta irin wannan hanya, yana da kakanu, yana cin abinci, yana bacci, yana da yaya, yana da mata, yana jin zafi, yana jin sanyi. Wannan kake nufi, eh, mutum. Amma ta wajen daraja fa, a shi ba mutum ba ne kamar kowa. Kun gane bambancin abu? Ire-iren waɗannan kalmomi suna buƙatar sai an yi tafsiri ga abin da ake nufi filla filla, daki daki. Ke sa ce ala zikirhu fi qalbi kulli muwahhid wa faha ala fahawahu miskul adillati. Yake cewa ƙarƙashin wannan, afatatuna sihira, shin yanzu za ku biye wa sihiri da tsafi, wa antum fil alhali kuna gani, bi ma'ana wai qur'anin tsafi ne, annabin matsafi ne, shine afatatuna sihira, shin za ku biye wa sihiri wa antum tubsiruna, alhali kuna gani da hankalinku, shine ma'anan magana. Duk waɗannan suna faɗa ne ɓatanci game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah kuma zai musu raddi, zai ba su amsa ɗaya bayan ɗaya. Sai Allah ya ce ni
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Qala rabbi ya'lamu al-qawla. Qala, sai annabi ya ce, Allah ya ce ya faɗa kuma ya faɗa. Ya ce rabbi, ubangiji na, ya'lamu al-qawla, ya san maganar da kuke tattaunawa, kuma ya'lamu al-qawla, ya san magana kowane iri, Fis sama'i, a cikin sama aka yi maganan, wal ardi, ko kuma ƙasa. Duk inda aka ɓuya aka yi mitin, Allah ya ji kuma ya san me aka tattauna. Isa duk lokacin da aka je aka ɓuya ana mitin dan a cuci wani, kana ɗauka Allah bai sani ba. Da ƙarfe 1 dare, da ƙarfe 2 dare, da 12 rana, duk ɗaya ne a wurin Allah. Ina fata an gane, da kulle ƙofa da bar ƙofa guda, duk ɗaya ne a wurin Allah. Duk abin da aka tattauna ya sani. Yau annabi ma Allah ke sanar da shi. Da wani zo gunshi, yana zuwa ya zauna ya ce, ka zo na ka tambaye ni kaza ko ka zo ka tambaye game da albirru? Amsar da ya ce na san, ya ce subhanallah, annabi ya san abin da ke raina, Allah ya sanar da shi. To balle shi Allah kuma da kanshi. Ina fata an gane. Annabi Isa zaka je ka ci abinci ka fito, ya ce abu kaza ka ci a gida kuma ka ɓoye abu kaza. To duk waɗannan Allah na sanar da su ne a matsayin su na zababbun halitta a wurin Allah subhanahu wataala. Qala rabbi ya'lamul qawla, Ubangiji na ya san magana kuma yana ji, fis samai wal ardi, a cikin sammai da kasai, wa huwa samiu, dan shine mai ji kuma cikakken ji, al-alim, masani cikakken ilimi. Allah shine as-sami'u, wanda ke jin duk maganganun da ake a lokaci ɗaya, komai yau masu magana da bambancin kuma harsunan da ake magana da shi. Ba wanda zai ji wannan in ba Allah ba. Yanzu iya cikin masallacin nan, inda a ce kowa zai na magana, ba za ka gane me ake cewa ba, sai dai ka ji na wanda ke kusa da kai. Haka ne ko ba haka ba ne? In kuma aka canja yare, yaren da kake ji kaɗai zaka ji, amma da yaren da masu yaren duk Allah ne ya halicce su. To shi yasa Allah yana jin magana a inda ake yin shi, da yawan masu yin shi, da bambancin harsunan kuma da ake magana. Shine as-sami'u, Allah mai ji ne cikakken ji, al-alim kuma masani ne cikakken ilimi subhanahu wataala. Sai Allah ya ce,
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر، بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون.
Wannan ayan da muka gama da Allah yake cewa qala rabbi ya'lamul qawla, wannan kira'an ta qala, akwai kira'an ita ce kira'an Hafs, kira'an Asim, ruwayan Hafs kenan, da Hamza da Kisa'i da kuma Khalaf. Amma baqiyatul qurra gaba ɗaya sun karanta na da qul, qul rabbi ya'lamul qawla. Yasa zan ka ɗauko ka rubutun allo za ga qul rabbi za ga rubuta, ko a irin Qur'anin mu na gida. To kira'a ce ta ma tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kar ka ce ka haddace anbiya qala rabbi, ka wani aran ma ce qul rabbi, ka ce ba daidai ba ne ba. Duk annabi ya karanta su haka. Yasa wani daga cikin sahabbai, ko sai da Umar ne, ya ba irin yadda shi annabi ya koya mishi ba, kawai sai ya cako mishi. Ka san Umar ba wasa. Ya ce ko ka yi bayani ko in fasa ma baki. Ce ni ma annabi ne ya koya min. Aka tafi wurin annabi, an ce kai, annabi ce kai karanta na, kai karanta, kai ma karanta na, kai ce duk an saukar da su haka. Alaihi salatu sai ta nan Qur'ani an saukar da shi ne da ainihin haruffa har guda bakwai, amma kira'o'i kuma da yawa. To shi yasa duk kira'an da kaji wani yayi ba taka ba, duk annabi ya karanta haka. To akwai kira'an qul rabbi ya'lamul qawla fis samai wal ardi, kamar nan kuma qala rabbi ya'lamul qawla fis samai wal ardi. To Allah sai ya ce bal qalu adghasu ahlami, suka ce bal bari ma dai shi wannan alqur'anin adghasu ahlami, tarkace ne kawai mafarki. Annabi wai kan kwanta bacci ne yi mafarki mafarki, sai wayi gari yana ba sahabban shi labari. Suka ce bal, sannan suka sake cewa bal iftarahu, kai shine ma dai kirkiro qur'ani, ba mafarki ba ne ba. Kaga sun rushe maganar farko kenan. Suka ce bal, kai ba ma wannan ba, huwa sha'irun, kawai dai cikakken mawaki ne, ya kware ne a wajen waƙa. Ina fata an gane. To kaga wannan maganan tufka da warware har guda uku, bal bal har uku a cikin aya ɗaya. Bal qalu adghafu ahlami, bal iftarahu, bal huwa sha'iru. Suka ce qur'anin tarkacen mafarki ne. Suka ce akai bal bari ma dai iftarahu, annabi ne yake kirkiro qur'anin kawai. Suka ce bal huwa sha'iru, kai qur'anin ma dai annabin da ya kawo mawaki ne. Falyatina bi ayatin, ya zo mana da wata aya mana, kama ursila al-awwaluna, kamar da aka aiko wa mutanen farko. Ya zo mana da sanda ko da taguwa irin ta Annabi Salihu, ko ya zo mana da abu kaza irin na Annabi Isa. Shine abin da suke buƙata. Shine cewa falyatina bi ayatin kama ursila al-awwaluna, ya zo mana da irin su ayoyi irin yadda an suka gabata ne da gaske yake. To kun san shi manzo Allah da an taɓa Allah sai ya raddi, da an ce kaza Allah sai ya bashi kariya. To a nan sun ce annabi mawaki ne, sun ce kirkiro Qur'anin yayi, a wani a ce boka ne, suka yi ta wannan magana. Allah sai ba da amsa, ya ce fala uqsimu bima tubsiruna, ina rantsuwa da abin da ake gani, da abin da kuke gani. Allah ya rantsa da shi.
Duk abin da idon ka ya kalla a duniya, Allah rantse da wannan abu. Sai ce wa ma la tubsiruna, da ma abin da ba ku gani, da abin da ka taba jin labari ba ka taba gani ba, da wanda ba ka taba jin labari ba, Allah rantse da shi. Allah rantse da komai kenan. Shine ce fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna. Saboda mai Allah rantse? Ce innahu laqawlu rasulin karim. Allah ya ce tabbas shi wannan alqur'anin laqawlu rasulin, magana ne na wani dan aika, karim, mai girman gaske. Shi yasa Allah ke cewa ainihin wani irin daraja yake da shi, kuma sai ce muta'in thamma amin. Wato muta'in shi abin yi wa da'a ne, samma a can sama wurin mala'iku, aminu kuma amintacci. Idan ba ku mishi da'a a nan duniya, muta'in samma a can sama ana mishi da'a, aminu kuma amintacce ne. To shine Allah sai yake cewa wa ma huwa biqauli sha'ir, ba magana mawaki ba ne. Qalilan ma tu'minuna, amma kaɗan ne suke imani. Sai ya ce wala bi qauli kahin, ba magana ba ne irin na bokaye. Qalilan ma tadhakkaruna, kaɗan ne suke tunani suke gane gaskiya. Kamar ka ce Allah to menene ce tanzilun min rabbil alamin, saukakke ne daga ubangijin talikai. Shi yake saukar da alqur'anin nan, shi yake turo da sako, qur'anin nashi ne. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almunzirin bilisani arabiyyin mubin. Yace saukakke ne daga wurin ubangijin talikai wanda wani amintacce yake saukar da shi, ar-ruhul amin, malaika Jibril kenan. A bashi kariya da yan rakiya, kamar kada ki suratul an'am, an saukar da ita gaba ɗaya lokaci ɗaya. Mala'iku dakaru rakiya, mala'iku 70,000 suna bin mala'ika Jibrilu. A ga wani aljanin da zai biyo hanya balle boka. Ina fata an gane, mala'ika 70,000 fa. Ka san mala'ika ɗaya zai kifar da duniya lokaci ɗaya. Yadda zaka kifar da kwanon abincin da ke gabanka, ka yi fushi, an sha Manchester, to haka an gane ko, haka mala'ika zai kifar da duniya gaba ɗaya. To Allah sai yake ce walau taqawwala alaina, ka san sun ce annabi ne kirkiro, bal iftarahu. To Allah zai ce walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili, inda annabi zai kirkiro waɗansu maganganu ya jingina mana, shine taqawwala alaina, ya kirkiro magana, kirkiro Qur'ani ya jingina mana shi, sai ce la akhadna minhu bil yamin, da mun damke shi damka mai ƙarfin gaske, bima da mun hukunta shi, thumma laqata'na minhu alwatin, da mun yanke jijiyan zuciyar shi, ai kisa kenan, da mun kashe shi. Inda zai yi hakan kuma ba zai yi ba. Sai Allah sake ce fa ma minkum min ahadin anhu hajizina, kuma inda zai tashi hukunta shi ba ɗaya da zai ba shi kariya, ɗan uwan shi da dangin shi gaba ɗaya a Maka. Sai Allah ya ce wa innahu latadhkiratun lil muttaqin. Wannan ba wani abu ba ne Qur'ani face wa'azi, gargaɗi ne ga masu takawa. Ba abin da Qur'ani yake ɗauke da shi in banda gargaɗi da wa'azi. Wa inna la na'lamu anna minkum mukaththibin, tabbas mun san a cikin ku mutane akwai mai karanta Qur'ani. Wa innahu la hasratun 'alal kafirin. Wannan Qur'anin ba wani abu ba ne face hasara ga duk wanda ya kafirce mishi. Kafirai kan za su taɓe su lalace, amma wa innahu la haqqul yaqin. Alqur'ani gaskiya ne wanda yake buƙatan yaqini na sakankancewa kenan. Ina fata an gane, Qur'ani sakankancewa ake da shi. Shi yasa kaga idan ka ɗauki wannan saman da muke gani da ta mana rumfa, mun faɗa ba ɗan adam da zai je wurin, sai dai je a mafarki ko kuma a waƙa. Amma da gaske ba har a tashi duniya ba za a ilimin da za a iya zuwa wannan saman ba, sai dai a je duk wani planet da za a je, a je Venus, a je Mercury, a je Jupiter, a je wacece, su ma gano su ake har yanzu ba je wurin ba. Ko Mars har yanzu ɗan adam bai je Mars ba. To duk ire-iren waɗannan abubuwan yana nuna maka girman Allah subhanahu wataala ne. Ba wanda ya sai je kusa da inda yanzu misali idan ka ɗauki irin Mercury da Venus, su ne suka fi kusa da rana, suna da temperature per Celsius na zafi kusan 400. Duk zafin da ake mana ce 41, 42, ai ta ihu, ko ba ka ba ne ba? Zafi da ake mai zafi a duniya irin su Kuwait da wani yanki na India shine kai 50 ko 51, 52, kaga ana ta mutuwa saboda zafi a India kenan. Amma Kuwait sai a ce kowa ya zauna a gida, ba mai fita, kowa ya kunna AC. An gane ko? To irin wannan zafin da ake ji a duniya ya zama duk duniya ana labari shine akai 50 Celsius. To a can in ka je zafin ya kai 400, ka duba yawan abin ba.
In ya kai 40 ma ana ihu. To wannan 40 ka ninka shi har sau 10. To shi za ka iya zuwa sama? Ba zai zuwa. Kun fahimci wani abin da kyau? Ba wanda ya je sama sai dai a waƙa. Ko R. Kelly ma ya je ko? Kun san R. Kelly ko? R. Kelly ma ya je shi a waƙa. Ya ce, "I believe I can fly." Ya kun san wani waƙan ko? Kaga "I believe I can touch sky." Kaga ai waƙa ne kawai. Amma ba ɗan adam da zai je wannan wurin. To Allah subhanahu wataala girman shi ya wuce inda kake tsammani. Sai ce fasabbih bismi rabbikal azim. Kawai kai tasbihi, ka girmama Ubangijinka, ka sallama mishi, ka bi shi. Shi ne zaman lafiyanka. Duk wani ilimin, duk kullun yan NASA sun binciko wannan, sun binciko wancan, amma suna cikin hayaniya. Saboda mai ni'iman imani nan da ba su da shi, suna cikin ruɗani. Babu kyautan da Allah zai maka mafi girma irin ya baka imani, ya baka musulunci. Wallahi ka gode wa Allah akan ni'imar musulunci da Allah baka. Aya ta ƙarshe sai Allah ya ce ni.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
To tunda sun ce wai a zo musu da ayoyi kafin su yi imani, Allah sai ce ma amana qablahum min qaryatin, babu wata al'umma da ta yi imani, al'ummomin da suka gabace su da muka ba su ayoyi, ahlaknaha, da muka halakar da su. Duk al'umman da Allah ba ta wani aya, to ƙarshe halakar da su ake. Duk waɗanda suka ce wani annabi ya kawo musu wata, dan shi ka'idan Allah subhanahu wataala, idan kuka ce annabi zo muku da mu'jiza, to idan ya zo da mu'jiza kuka ce ƙarya ne, sai a halakar da ku. Shi yasa mutanen Makka sun nema, sun nema, Allah ya ce ba zai kawo ba. Ga mu'jiza mai sauƙin Qur'ani, ku kawo irin shi. Sai Allah bar su a nan wurin. A turo raƙumi yana magana, a ce ku kawo Qur'ani mai magana tukunna. Ku kera Qur'ani aya ɗaya sun kasa. To Allah ya ce ma amana da qablahum min qaryatin, babu wata alƙarya da ta yi imani daga cikin alƙaryan da suka gabace su, a halakanaha, face mun halakar da su. An kawo ko ba su yi imani ba. Allah sai ya ce afahum yu'minu, yau su din za su yi imani in an kawo? Amsan shine ba za su yi ba. Tunda waɗancan ma ma'amala ba su yi imani ba. Haka su din afahum yu'minuna, shin za su yi imani idan an kawo? Ma'ana shine ba za su yi ba. Istifhamul inkari kenan. Yasa Allah ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Waɗanda alhaqqu na Ubangiji ya tabbata a kansu, kalimatul azabi, ba za su taɓa imani ba. Ko da za ka To shi yasa kafiran Makka sun kalubalanci manzon Allah alaihi salatu wassalam, a kawo kaza, a kawo kaza, Allah yake kawo saboda rahama. Ya ba su mu'jiza guda ɗaya ta Qur'ani, har yau a duniya an kasa kera irin Qur'ani, kuma har tashin duniya ba za a kera ba. Shi kaɗai ne littafin da an kasa iya canja shi. Attaura an canza ta, Injila an canza ta, kuma kullum ana sake canzawa. Kalli dai Baban Chinedu ya gagari kiristocin Najeriya shi kaɗai. Ina fata an gane. Kusan a karatun Sunan Abi Dawud na taɓa faɗan cewa malamai su daina ɗaukan cewa su kaɗai ne kaza, sai ga Allah fito da Baban Chinedu da mu'jiza na abun mamaki. Ke sa Allah na iya amfani da wanda kana ganin ba kowa ba ne daga addinin shi. Yau Baban Chinedu ya zama hero, ko ba haka ba? Allah ƙara mana irin su Baban Chinedu a bawa addinin musulunci kariya. Shi yasa duk wanda zai iya ba da gudunmawar addini ana buƙatar shi, kowane ɓangare yake. Shi yasa na sha faɗa na ce hatta waɗannan da kuke gani yan kaza yan kaza ɗin, madadin aje a yi ta condemning ɗinsu, a ja su a jiki. Na sha faɗan wannan abu, condemning ɗin nasu ba shi da amfani, baka taimaki addinin ba. Amma nasiha ake buƙata da kyakkyawan mu'amala. Amma lokacin iska ne Allah tsine musu, to riban da kaci kuma Allah ba zai tsine ba, tunda ba ɗanka ba ne ba. Ina fata an gane. Sannan ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Akwai wani sirru da ke tsakanin bawa da Ubangiji, ba wanda ya sani sai Allah. Wani baka san a cikin dare me yake ba, kana ganin shi banza banza da rana, baka san kuma ƙarfin imanin shi ba, baka san irin abin da yake fuskanta na ƙalubale ba, wanda kuma ya daure ya tsaya akan addinin shi. Ina fata an gane. To sai ana buƙatar kowa da kowa a musulunci, kowa da kowa ana buƙatar shi. Yanzu in ka ɗauki misali ƙasar Spain, akwai musulman Spain da wanda ya taɓa musu taimako Kanouté, ɗan ƙwallon ƙafa ne. Wuri suke sallah za a sai da wurin, saboda haya ake ana biya. Kuma sallan Juma'a shi kaɗai ya biya malayin, ka san malayin ko da Larabci, biliyoyin kuɗi ne na Najeriya. Ya fidda kuɗi ya siya ce musulmai a ci gaba da sallah. Kai kana nan kana zage-zage, ba kai komi ba. Ina fata an gane. To shi yasa duk wanda zai taimaki addini a kowane ɓangare ana buƙatar shi.
Allah ta'ala taimaki addini shi ya kuma tsare mu, tsare mana imanin mu. Muna ga insha Allah wannan shine karatun mu na jajiberi kenan. Gobe za mu rufe karatu insha Allah, in Allah ya yarda. Allah ta'ala kai mu gobe da rai da lafiya. Allah amsa mana abin da muka yi. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.